Wane ne Jeff Bezos, mai kuɗin duniya? Asalin sunansa Jeffrey Princeton Bezos. An haife shi a ranar 12 ga watan Junairu, wato watan ɗaya na kalandar Bature, a shekara ta 1964. Jeff Bezos ɗan kasuwa ne na Amerika, kuma mai zuba hannun jari ne, kuma injiniya ne na kwamfuta. Shi ne shugaban katafaren kamfanin nan na kasuwanci na duniya, wato Amazon. Kuma shi ne mai kuɗin duniya, kamar yadda shafin Forbes ya bayyana da kuma Bloomberg. Bezos ya yi karatunsa a wata makarantar jami'a da ke Amurka mai suna Princeton University a shekara ta 1986. Yana da digiri a ɓangaren Electrical Engineering da kuma Computer Science, kuma ya yi aiki ne a wani waje da ake kiransa Wall Street da ke Amurka.
Thank you for calling Amazon.
So ta yaya Jeff Bezos ya kafa kamfanin Amazon? Kamfanin Amazon bai fara a wato garin Silicon Valley ba da ke Amurka, wanda wannan gari na Silicon Valley mafiya yawancin manya-manyan kamfaninnika na kimiyya da fasahar zamani a nan suka fara. Amma shi Jeff Bezos ya zaɓi wani waje ne da ake kiran shi Wall Street da ke Amurka. Jeff Bezos ya yi amfani da damar intanet tun daga farkon fitowanta a duniya, inda ya kafa wannan kamfani na Amazon. Amma bai fara siyar da komai ba a wannan kamfani sai littattafai.
Amazon.com. This virtual shop claims to be the world's largest bookstore.
Mutane da dama sun yi masa dariya, suna ganin cewa ta yaya ma kai Jeff Bezos za ka fara siyar da littafi, wane ne kake tunanin zai siya littafinka? Sai Jeff Bezos ya ce, lallai kuwa za mu yi kamfanin littafi mai rumbun littattafai wanda babu kamarsa a duniya.
Jeff, why will anybody buy anything from you? And he said, well, we're going to have more books than anybody else.
Hakan kuwa abin ya faru. Jeff Bezos ya ajiye aikinsa inda suka je suka kafa wannan kamfani na Amazon. Da farko dai sunan wannan kamfani ba Amazon suka zaɓa ba, sun zaɓi kalmar relentless.com. Wato ma'anar babu gajiyawa, sai sun cimma burinsu. Daga baya sai aka canza ma wannan kamfani suna daga relentless.com zuwa amazon.com. Wato shi Amazon wani babban rafi ne da babu wanda ya kai shi girma a duniya. A shekara ta 1999 Amazon dai ya watsu a duniya baki ɗaya.
Amazon has become the most recognizable name in e-commerce.
Daga cikin sirrin wannan kamfani shine suna mai da hankali ne wajen ganin cewa sun daɗaɗa wa kwastomominsu.
This culture of customer obsession. Obsessive focus on customer. Obsesses over our customers. Totally obsessing over the customer experience.
A inda suke cewa customer always come first, wato su a wajensu customer shine babban abin da za su lura da shi, su tabbatar ya ji daɗi, ya aminta kuma ya yi farin ciki. Daga cikin abubuwan da Amazon suke amfani da shi shine suna amfani da wato bayanai na yadda kwastomominsu suke amfani da shafin nasu, wanda ake kiran shi Customer Behavior Data Collection da Data Analytics, wanda waɗannan abubuwa suna amfani da su ne wajen ganin yadda kwastomominsu suke amfani da shafin nasu, yaushe suka shiga shafin nasu, wasu abubuwa suka zaɓa a shafin nasu, wasu abubuwa ne ba su zaɓa ba a shafin nasu, kuma wane ne ya zaɓi waɗannan abubuwan, kuma daga ina ya zaɓa, saboda menene ya zaɓa, kuma wani abu ne kuma bayan ya zaɓa nan gaba ya zo ya siya.
Waɗannan bayanai ne da suke amfani da su ga baki ɗaya suke tattarawa, wanda hakan yana ba su dama su gane ma menene kwastomominsu suke so, kuma menene kwastomominsu za su fi siya, kuma menene za su fi yin ciniki a kansa, kuma ya za a yi su yi amfani da waɗannan ilimummuka kwastomomi su siya kayansu.
The company's never made a profit.
That's right.
Now, why? How does it? Why? How does that? Why?
Seems like a new math, doesn't it?
It does.
Amma Jeff Bezos bai ci wannan buri ba sai da ya ɗebi shekaru da dama yana zuba kuɗi ba tare da ya ci ribar ko sisi ba, zuba asara kawai yake ta yi, amma shi ya saka burinsa ne cewa nan gaba zai ci riba. Yana cewa it's all about the long term rather than the short term, ma'ana ba wai ka ci riba yanzu yanzu bane, a'a, ribar da zaka ci nan gaba ita ce babbar riba mai tsoka. Kuma daga cikin sirrin wannan abu shine za su ta zuba kuɗi suna ta zuba asara, wanda hakan zai sanya ƙananan kamfaninnika da wasu kamfaninnika da suke yin wato ainihin gasa da su za su ga cewa kai ba za su ci gaba da yin asarar waɗannan kuɗaɗen su ba, dole ne su rufe kamfaninnikan su, wanda hakan zai ba ma Amazon ɗin dama ta zama ita ce kamfani na ɗaya da tafi kowane kamfani tasiri a kasuwanci. Daga siyar da littafi kuwa sai dai kasance duk duniya babu wani abin da ba za ka iya siyan sa a Amazon ba. Ya aka iya cimma wannan buri? Shine wajen ba ma mutane masu ƙananan kasuwanci dama da manyan kasuwanci yin rajista da shafin nasu kuma su siyar da dukkanin kayan da suke so za su siyar a shafin na Amazon, wanda ya zama wata babbar kasuwar duniya da babu kamarta a duniya. Wannan shine tarihin Jeff Bezos. Daga cikin ilimin muka da muka samu a tarihin Jeff Bezos shine yana cewa big things start small, wato manya-manyan abubuwa suna faruwa ne da abu kaɗan-kaɗan. Kada ka damu cewa ka fara da kaɗan, wata rana abunka zai yi girma. Sannan kuma ka mai da hankali akan kwastomominka ya zama suna farin ciki, wato jin daɗi da kayayyakinka. Wannan shine tarihin Jeff Bezos. Daga Wyden. Kada ku manta ku yi mana following ɗin shafinmu na Instagram na @IamWyden da kuma YouTube channel ɗinmu Wyden TV.